Yaran Shekarau ne fa da yaran Ganduje, su ne suke wannan magana. Yaran Salihu Sagir Takai. Ai duk wanda ka gani a ciki da ya sa jan hula ya tafi wannan ƙungiyar, ai munafiki ne. Baya son tsarin, baya kishin tsarin, bai yarda da tsarin ba, ba kuma ya mu'amala da tsarin. Kai ko me aka yi fa ni sai na amfana. Amma dan me isa zan goyi bayan wannan shakiyancin in ce a tafi a je a yi rigima akan me? Me za ta tsina namun? Me za ta amfanan mun? Amma yaya mun fara amfana? Wa'anda munafukan da suke cewa a yi rigima su ma sun amfana fa, sun karɓi miliyoyin kuɗi, wasu kuɗin ma ni na sa aka ba su. Amma yanzu su zo su ce wai a yi rigima. Yaya ƙanana ƙanana da muke gaba da su lokaci yayi da za su amfana, ku ce a zo a yi wannan a tsiyar a yi rigima? In an yi rigima kaga ba za su amfana ba, ku ne za ku amfana. To mu ba mu yadda ba, ba za a yi rigima ba.
Wasu na cewa
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba dan fitina bane, ba dan rigima bane, kowa ya san shi. Kuma shi wanda yake ɗauko fitinan yake so a yi fitinan, yaushe muka san shi? Mu san ka a kwalta, mu ganka a titi, kawai sai mu ɗauko ka mu ce mu rabu da shugabanmu da muka yi fiye da shekara 40 tare da shi. Kai ba mu wuce kwana 40 da kai ba. Me dalilin rigingimunku da su Adamu Adamu? Me dalilin rigingimunku da su Malam Rufa'i Bichi?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce saraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Magana dai tun tana ciki ana cewa gashi nan tana fitowa. Ana ta ganin motsin wata ƙungiya cewa Abba ya tsaya da ƙafarsa. A matsayin ku na 'yan cikin gida, Ahlul Baiti a gidan Abba Gida Gida da shi Kwankwaso. Wai menene matsayin ku akan waccan tafiya da ake?
Ai wannan tafiya ta maciya amana ce. Mutanen da ba 'yan jam'iyyar mu ba, mutanen da 'yan APC ne, yaran Shekarau ne fa da yaran Ganduje, su ne suke wannan magana. Yaran Salihu Sagir Takai. Ai ina amana a 2011, amanar Ibrahim Shekarau da shi da Takai, amma yanzu Takai baya so ma a yi masa zancen Shekarau. Ina amana a 2003 zuwa 2011 da Janar Muhammadu Buhari tsakaninsu da shi da Ibrahim Shekarau? Shekarau me bai wa Malam Janar Muhammadu Buhari ba? Ina amana ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shi Abdullahi Ganduje, wadda daga 2000 da tun ma 1998 ko kuma 1990 something ake alakar, ya ce ba shi da wani uba a siyasa wanda ya fi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙarshe sai ya ce a'a, ya yi uban rana, ya tafi gurin Buhari, shine babansa. Ba a ci Talata da Laraba ba ya ce da Buhari ai wannan Habu na Habu ma sunansa. Ya kuma rabu da Kwankwaso. Kuma Buharin na shi ya tsaya a 2019 ya tsawon daka, sai da aka tabbatar da haramiya aka ba Ganduje ya hau kai, wadda bai tsina na komai ba sai ɓanna, sai ta'adi, sai abubuwa na rashin kirki da ya a jihar Kano. Haka kazalika da aka zo 2019 nan da ya ce masa ai Habu na Habu sunan ma Buhari. To yanzu ai idan Asiwaju ya kore shi, zai iya cewa da Asiwaju shi kuma fela.
Cewa suke cewa wannan tafiya ta Abba tsaya da ƙafarka tafiya ce ta ceto su da kukan kuma wai gata
Wa za a ceta? Waye yake da wani abu da za a cece shi? Ai na gaya maka
Suna ganin kamar an kankane gwamna, an hana shi motsi.
To an kankane shi. Wannan miƙiyan mu ne daman ba su so mu ci zaɓe ba, Allah ya ba mu.
Baya iya
Sun je kotu, ba abin da ba su yi ba. Yanzu su makale ne fa maƙiyan jihar Kano, su meshin kuɗin nan wanda ba sa so su ga an yi wani abu wanda za a girmama Kano. Daman su maƙiyan tsarin nan ne. Suka tafi suka zauna suka yi wani gungu na maƙiya, suka ce wai za su yi ƙungiya. To ai za su yi fiye da haka ma, domin a gurin iyayen gidansu suka koya. Duk iyayen gidansu maciya amana siyasa ne. Sannan kuma su zo mu suna gaya mana, ka duba ka gani a nan Najeriya, duk a nan jihar Kano, duk wanda ya rabu da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya rabu da shi dan baya so mai girma Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna. Amma cikin ikon Allah, cikin ƙudurarsa, cikin isarsa, cikin buwayarsa, tsayawar Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa wa'ansu suka fita suka ce in dai suna da rai, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba zai zama gwamna ba. Amma cikin ikon Allah, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsayuwar daka, aka ce in ya isa ma ya ɗauko jam'iyya ya tsaye da Abba. Cikin ikon Allah ya tsayar da Abban, ya ɗauko sabuwar jam'iyya. Allah ya dafa masa, al'umma suka dafa, mai girma gwamnan jihar Kano ya zama gwamnan jihar Kano. To ai tarihi ne. Abba shi gidansu gidan mutunci ne, gidan zumunci ne, gidan ƙaunar al'umma ne, gidan tabbatar da amana ne da kisan al'umma.
Amma an gano fajar hula a cikin tafiyar wancan ƙungiya.
Ta iska ce. Ai duk wanda ka gani a ciki da ya sa jan hula ya tafi wannan ƙungiyar, ai munafiki ne.
Baya son tsarin, baya kishin tsarin, bai yarda da tsarin ba, ba kuma ya mu'amala da tsarin. Daman abin da yake nema yanzu, 2015 aka bawa Ganduje ya zama gwamnan Kano. Tun daga 2015 din muka tsinci kanmu a abubuwa na siyasa na rashin jin daɗi. Kuma yanzu irin haka ake so mu sake koma, mu da mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. To wanda duk ya ɗauko wannan iskancin, ai ya ɗauko shi ne dan baya son jihar Kano. Kalli abin da yake faruwa a Rivers, kalli abin da yake faruwa a Kaduna, kalli abin da yake faruwa a sauran jihohi. To a nan jihar Kano so ake a kafa mana tarihi na irin wannan na rashin amana.
Ca akai kun yi shekara da shekaru kuna kalubalantar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa bai iya ba.
Mun kalubalance shi.
Ku gashi an zo kun yi shekara guda, amma wai ba abin da kuke iya nunawa, sai dai kawai ku dinga nuna hotunan cewa ana yin fenti a makarantu. Alƙawarin da aka yi kun kasa cikawa.
Sharfaɗi fenti kawai ake yi. Ina lokacin da Ganduje ya kasa biyan yan fansho, ya karɓo Paris Club, ya karɓo Bail Out, bashi shika na babu gaira babu dalili ya rinka ciwowa, amma ga mai girma gwamnan jihar Kano bai ciwo bashin kowa ba, yana biyan yan fansho.
Ca aka yi ku fa madugun ku har kotu an shiga da yan fanshan nan.
To da aka shiga da yan fanshan, ga kadarorin su nan suna ajiye. Shi kuma Ganduje ina ya shiga da kuɗaɗen su? Kwankwaso biliyan 2 ne da wani abu ake nema, ga kadara nan ta fi ta biliyan 5. Shi kuma Ganduje biliyan 40 ake bin wa'annan kuɗin yan fansho a zamanin zamansa. Kaga ba ma wannan ba, duk ma'aikacin gwamnati a jihar Kano ko na local government, duk ƙarshen wata a zamanin Ganduje sai an yankan ma kuɗi. Ko ɗan fansho ne kai, ko ɗan waye kai, sai an yankan ma kuɗi.
Shekara 2 kuke nema, me za ku iya nuna a Kanawa?
Babu abin da ba za mu nuna ba. Makarantu gashi nan an musu benaye, makarantu gashi nan an musu benci, makarantu gashi nan an gyara albashin malamai. Yanzu ma cikin ikon Allah, cikin yardarsa, wannan albashin da aka ce za a tabbatar da shi da gwamnatin tarayya ta tabbatar, nan ba da daɗewa ba za ka ji mai girma gwamnan jihar Kano ya fara bayarwa.
Tinkahon da kuke da cewa kuna yin gyara a makarantu, baya kaɗan tsohon kwamishinan ilimi ya ce fa ai kayan nan ma na Agile ne kuke ɗauko.
To shi me isa lokacin da yana kwamishinan bai yi na Agile ɗin ba?
Wai sun ɗauko hanya bata nuna bane sai a lokacin.
Wacce ce hanyar? Ya shekara 8 suna kan kujerar suna zalunta al'umma, ita ce bata nuna ba? Ai baya jin kunyar Allah ma, baya jin kunyar al'umma da zai faɗi wannan zancen. Yaya mutumin da ka zauna kana zaune aka rinka yanka makaranta ana siyarwa, ana yanka makaranta ana mata shago, ana yanka makaranta ana mata abubuwa na takaici da bakin ciki? In kana da kunya ma ya isa ya kamata wallahi idan da a ƙasashen da aka ci gaba ne, da yanzu an sa ka a inji. Amma ka zo kana faɗa irin waɗannan abubuwan da kai kanka ka san ba gaskiya kake faɗi.
Kar fa a ce dan Nagoda ya sha kwana ne, domin gwamna yana kallon sa lokaci zuwa lokaci.
Wallahi na rantse maka da Allah, wa'annan maƙiyan jihar Kano ɗin, lokacin da mu yanzu kai ko me aka yi fa ni sai na amfana. Amma dan me isa zan goyi bayan wannan shakiyancin in ce a tafi a je a yi rigima akan me? Me za ta tsina namun? Me za ta amfanan mun? Amma yaya mun fara amfana, wa'anda munafukan da suke cewa a yi rigima su ma sun amfana fa, sun karɓi miliyoyin kuɗi, wasu kuɗin ma ni na sa aka ba su. Amma yanzu su zo su ce wai a yi rigima. Yaya ƙanana ƙanana da muke gaba da su lokaci yayi da za su amfana, ku ce a zo a yi wannan a tsiyar a yi rigima? In an yi rigima kaga ba za su amfana ba, ku ne za ku amfana. To mu ba mu yadda ba, ba za a yi rigima ba.
Wasu na cewa ana zargin cewa wai somu-somun wannan rigima da aka ji ne ya sa ma har gwamna ya zuci aka ji an gwangwaje ku da motoci don kuka ku layin.
A'a, to mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba dan fitina bane, ba dan rigima bane, kowa ya san shi. Kuma shi wanda yake ɗauko fitinan yake so a yi fitinan, yaushe muka san shi? Mu san ka a kwalta, mu ganka a titi, kawai sai mu ɗauko ka mu ce mu rabu da shugabanmu da muka yi fiye da shekara 40 tare da shi. Kai ba mu wuce kwana 40 da kai ba. Me dalilin rigingimunku da su Adamu Adamu? Me dalilin rigingimunku da su Malam Rufa'i Bichi? Me dalilin rigingimunku duk da wa'anda kuka yi? Shine yanzu mu ma zaka zo ka haɗa mana rigima? Ai Allah ya rage wa aya zaƙinta da Allah ya nannaɗe kama. Da Allah bai nannaɗe ka ba, da tuni ka daɗe da haɗa fitina.
Duk da kun san da wannan, amma ku dinga zuga cewa gwarzo ne, jarumi ne, ya muku
Gwarzo a ina? Mutumin da ya kasa zaɓe a akwatinsa shine zai zama gwarzo?
Wa ya kwato muku zaɓen?
Da a gurin waye kwata? Allah ne ya kwatan mana, Allah ne ya bamu. Daman Allah ya bawa Abba, kuma Allah ya tabbatar wa da Abba. Daman shi already tuntuni mai yiwuwa zargi da yayi yawa ake cewa mikiyin mu ne, ina magana ko da su Atiku ko zai tafi gurin su Atiku. Ai idan zai tafi ba sai ya zo ya ce zai hada fitina ba. Yaya muna rigima da makiyan mu na waje su Ganduje, sannan kuma wani daga cikin gida shi ma gyauran su Gandujen ya zo ya ce a zo a yi fitina.
Ku ne fa kuke cewa a ji tsoron ɗan Kwankwasiyar da baya sa jar hula.
A'a, to wanne ne wanda baya sa jar hula?
A gashi kuwa.
A to ya daina sawa i tafiyarsa, ai ba sai ya zo ya hada fitina zai tafi wani waje ba.
In kun ce wannan, ana magana Kano ta Kudu ma fa ta tsage.
Da gurin wata tsage?
Ai kaji shi mai girma Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da duk wanda za su yi magana sun tabbatar da cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya riƙe musu amana, sun yi amana, sun girmama alheri tare tsakanin juna. Kuma kai ka san Kawu ba maciyin amana
Wai zargi suke da ana yin abu a buɗe, yanzu kuma an koma ana yin abu a duhu.
Wanda duk zaka ji yana zargi ai miƙiyin jihar Kano ne, baya son jihar Kano, baya kishin jihar Kano, baya so jihar Kano ta ci gaba, kamar inda Ganduje ya salwantar da Kano ya kusa sai da ita, su ma so suke yi irin haka. To jihar Kano ta yanzu wallahi ba ta yan kashe mu raba bace. Duk wanda yake tunanin a wa'ancan munafukan fa, har da wanda yake cewa wai gwamna ya ki siya masa mota, baka da motar da kake hawa, dan me yasa sai ya siya maka mota? Wai ofishin ka baka da mota, wai sai ka kashe 500,000 a kullum. A ina ka samu 500,000 din da kake kashewa? In ka kashe kai ka sa kanka. Kyautar da baka iya yin ta dan Allah sai dan alfahari, sai dan a gani. Ina ruwanmu da wannan kyautar taka? Ka daina ta mana.
An zo fidda 'yan takara na zaɓen ƙananan hukumomi, amma an ce kun yi sarrai, kun yi ɗauki ɗora a wasu wuraren, shi sa ma aka dinga jin koke can nan da can.
Wa da wa aka ɗauka? Dukkanin shugabanci da Allah zai ba mutum ɗaya yake bawa. Lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Allah ya tsaye da shi, baka ji wa'annan munafukan ba abin da basu so ba, cewa suke ma su ya kamata a tsaye da su, aka ba su takarkari na sanatoci, suke cewa a su ba sanata suka zo nema ba. Shi yasa suka ki bada komai, suka tafi suka zauna suka rashe, suka ki tsayawa su yi aikin da ya kamata su ci zaɓen su. Da sun yi aikin da sun ci zaɓe, amma suka kasa cin zaɓe, su kujerar gwamna suke nema, ba a ba su ba. Shine dalilin jin haushin Kwankwaso da suke. Yaya za mu tsince kawai a titi mu zo mu ɗauki kujerar gwamna mu baka? Ga abin da Ganduje ya mana shekara 30, sannan kuma ga Abba ɗan amanan mu, ɗan kishin ƙasa, mu raba Abba da kujera mu ɗauka mu baka. Lokacin da mai girma Abba Kabiru Yusuf ya ci takararsa ta sanata ta primary election, ya zo ya haƙura da ita ya ba Rabiu Musa Kwankwaso. Me yasa Rabiu Musa Kwankwaso dan ya masa sakayya? Wa'annan maƙiyan maciya amanar dimokuraɗiyya za su zo suna faɗa irin wa'annan abubuwan. To tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yadda wani mutum dan ya gama samun alheri yake so ya haɗa fitina. In ya haɗa fitina, wannan fitinar a daina taimakawa mutane, a ci gaba da maganar rigima. To mu ba za mu yadda a yi rigima ba. Rigima a kwance take, Allah ya la'anci wanda zai tayar da ita. To su kuma wa'annan da suke tayar da fitina, dama tuni Allah ya daɗe da la'antar.
Ƙaramar hukumar ka ta birni a mataki na tarayya, wai wasu na cewa kafa a ce jiya ta fi yau.
Wacce ce jiyan da ta fiyo? Ka je ka duba titin nan na Sharaɗa da Sha'aban ya duk da Sha'aban dai mutumin mu ne. Ka je ka duba tituna, wallahi ya kamata a kama Sha'aban ma a tambaye shi meye dalilin yin wa'annan fitsararrun tituna. Gaba ɗaya sun lalace. Amma ka je ka ga inda aka Sagir Koki yake aiki, fitulu, makarantu, taimakawa mutane, jika hanta, babura, ba da motoci, taimakawa 'yan jam'iyya. Amma shi kana ji ma yanzu Sha'aban ma ya daina magana. Amini na ne kuma mai gidana ne, ba na so in rinka ma magana a kansa, amma Sha'aban bai tsina na komai ba sai yawon ta zubar.
Anya ko ba a ce wannan dan naka ba ne yake kai?
Wallahi Sha'aban ma mutumi na ne, mun yi zaman alheri da shi kuma na karɓi kayayyakinsa, amma abubuwan da Sha'aban yayi wallahi bai dace da abubuwan da yayi ba. Da ya dace kawai ya tafi ya kama fitina. Haka kawai Allah ya maka ni'ima, yaro da kai ka haɗa kasin ba ta babu gaira babu dalili ka tsufar da kanka. Da ka tsaya akan kujerarka, baka tsaya kana ta fitina da Ganduje ba, wallahi da ka tsina na abin arziki. Amma ka tafi kawai saboda To ya ba zan masa ba?
Kai ma ai fitina kai wa Ganduje.
Ya za mu haɗa baki da shi muna yanke makabartu? Ba zan yi fitina da shi ba. Ni na riga na tuba, Allah ya yafe min. Amma shi da aka yanke makabartun ina gwamna, aka yanke makarantu, aka yanke labi, aka yanke kushewa, ba abin da ba a yi ba a zamanin sa. Ni dai na roki Allah ya yafe mu, kuma na tabbata Allah ya yafe mu. Saura ya rage na Ganduje, ko dai i tuba a gurin Allah ko kuma wala kiriye ma dukan tsiya.
An ce kuna son rai wajen rabon motocin nan, wai yan midiya din naku ma da ake jin muryar su yau tsaro kuka ɗiba, ina ma kuma sauran?
Ah, to su jira mana, ba shine wa'annan makiyan suke so a yi rigima ka a ba ragowar ba. Farawa fa mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ne. To shi yasa wa'annan munafukan suke so a yi rigima, kada a ba wa 'yan midiyan mu motoci, kada a ba su babura, kada a ba su fulotai, kada a ba su jarurruka. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf rana Alhamis din da ya raba mana motocin nan, ya raba 'yan gwagwarmaya, kuma cikin ikon Allah matan jam'iyya da suka taimaki tsarin nan sama da mace 100 aka ba 250,000 50. To irin wannan alherin nan wa'annan makiyan ba sa so a yi. Wallahi kuna so ba kwa so sai an yi wannan alherin. Ku da ba kwa yi dan Allah, to mu za mu ci gaba da aiki kuma za mu yi tsayuwar daka sai mai girma gwamnan jihar Kano da ikon Allah da yadda Allah ya taimaki al'umma kuma ya riƙe amana, sun ci gaba da mu'amala da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Ai abin da wasu ke cewa shine wannan fa duk allura ce Sanata Barau Jibrin ya muku, yadda yake jika makoshi da yadda yake ɗebe muku 'ya'yan jam'iyya zakakurai.
To wa da wa ya ɗauka? Kana ji gashi nan In ya kwashi ɗaya sai a ɗebi 1000, in ya kwashi 1000 sai a ɗebi 15,000.
Habu Tabula ya tafi.
A ina kai ita siyasa ka rinka kallo sharfaɗi.
Duk wanda ya je gurin Barau sai an siye shi kamar inda ake siyan hula ko ake siyan bijimin sa, sai an latsa ka an ji nawa ne kuɗin. Akwai wanda ma ya je aka bashi mota, aka ce a bashi miliyan 2. Wa'anda suke kaiwa ɗin yan caji and bel suka bashi 600,000, 1,400,000 suka raba a tsakaninsu. Allah ya taimake shi, sun bashi mota. To wa'annan yaya za ka sai ra'ayina ta ina? Wallahi ko ni nake so Barau ya sai ra'ayina yanzu zai siya, amma ni ra'ayina ba na siyarwa bane. Ra'ayina na taimakawa al'umma ne, ra'ayina na tausayawa talakawa ne. Barau inda da gaske yake su yi wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wannan gallaza wa talakawa na harkar mai, na harkar abinci, na harkar tsaro, na harkar lafiya, na harkar abubuwa da za a gina ƙasa, a gina 'yan ƙasa, shi ya kamata su Barau su yi magana, amma ba siyan mutane. Yana so waye wa Ganduje kwarkwasa, shi ya ƙwace jam'iyya, ya raba Ganduje da jama'a. Daman Ganduje bai da jama'a, shi ma Barau ɗin bai da jama'a. Waye zai zaɓi APC a irin wannan zaluncin da take yi zulman?
Menene saƙonka na ƙarshe?
Allah ya haɗa kan mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa da mai girma shugaban mu, jagoran mu, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Lafiya ake zaune. Daman wa'annan makiya ne, maciya amana, wanda su ba sa so su ga jihar Kano tana karɓa ayyukan alheri. Duk abin da za su yi sun yi, Allah kai ya bawa Abba nasara, Allah ya bashi. Duk abin da za su yi suna yi dan Allah ya kawo rikici, to Allah ba zai kawo rikici ba da ikonsa. Lafiya muke zaune. Kuma ina gaya wa al'umma ku rinka yin addu'o'i wa kuffa kafa zalimi na anna wa liswa ka rabbi la taqilna, adadin aikasha 1111. Duk wani munafiki da yake so ya lalata wannan tsarin, Allah ya nannaɗe shi kamar inda ya nannaɗe na baya.